Ta fi mai da hankali ɓarayin abin da ya shafi mata da waɗanda suke ma'aurata da waɗanda suke zaurawa da waɗanda suke ma budare, masu ƙaramin ƙarfi da waɗanda ma ba su da wata sana'a ko wani aikin yi. Takan ba su tallafi na kuɗi, takan ba su tallafi na kayan abinci, gwargwadon sana'ar da mace take so ta yi. Wannan cibiya takan taimaka mata, ta tallafa mata da abin da za ta fara sana'ar ko kuma da abin da za ta ƙara ƙarfafa wannan sana'a nata. Ba zan manta ba, ba da daɗewa ba, a ita Hajiya Aisha, uwar gidan mai girma ministan shari'a, ta yi zagaye inda ta fara kusan kwanaki 6 aka yi ana wannan zagayen. Ta fara da Ilo, sannan kuma kashe gari ta je Ɗakin Gari, sannan ta je Bunza, sannan ta je Gwandu, sannan ta shigo cikin babban birni, Birnin Kebbi, ta ba da tallafi. Duka waɗannan garuruwa, duk inda ta je tana ba mutum 1000, mace 1000 take bawa tallafi na kuɗi da kuma na abinci. Wannan ba don komai ba saboda mata su ma su san cewa e lallai fa akwai, suna da wata uwa kuma suna da wani uba wanda yake suke tsaye domin kare mutuncinsu da martabarsu a matsayinsu na zaurawa ko kuma a matsayinsu na matan aure ko kuma a matsayinsu na budare, domin ta nan ne kaɗai za su iya sanin cewa eh, suna da shugabanni kuma shugabannin sun damu da kukansu. Cibiyoyin guda huɗu da kuma fafutukar da suke yi gurin kawo ci gaba a jihar Kebbi shi ya sanya matasa suka ga cewa to wanda duk yake ƙoƙari irin wannan ya cancanci a yaba masa, ya cancanci a goyi bayansa cikin al'amuran duk da ya zo da su wa'in za su kawo wa jiha ci gaba. Shi yasa muka assasa Malami Youth Support Organization, wato organization ne mai zaman kanshi, wanda organization ne da muka tsara shi domin goyon bayan mai girma minista a duk wani al'amari wanda ya fito da shi, ko a siyasance, ko al'amari na cigaba na ƙasa, ko al'amari na cigaba na jiha. Mu mun yadda da aƙidunsa, mun yadda da tsarin shi, mun kuma yadda da yanayin gudanar da wato hulɗoɗin da yake yi da jama'a. Shi yasa aka assasa wannan Youth Support Organization. Sannan kuma cibiyar Al'iman Charity Foundation, ita kuma ta fi mai da hankali gurin kula da marayun su karan kansu a ɓarayin rashin lafiyarsu da damuwoyinsu na yau da gobe, wanda duk wanda ya rasa iyaye, uba ko uwa, tabbas ko shakka babu zai rasa waɗansu al'amura na jin daɗin rayuwar shi da kuma walwala. To wannan cibiya, duk wani maraya da aka yi mai rajista a ƙarƙashin wannan cibiya yakan samu gudunmuwa ta taimako a rayuwarsa akai-akai, wanda ya kai ga har lokutan sallah, azumi ko layya, za a kira dukkanin waɗannan marayu ɗin waɗanda cibiya ta san da zamansu aka yi musu rajista, za ta yi musu ɗinkunan sallah, za ta ba su kayan abinci. In sallah layya ne kuma, za a yanke dabbobi, a raba musu nama, a raba musu kuɗaɗe na barka da sallah, duka saboda dai a cire musu raɗaɗin da suke ji na rashin iyaye. Sannan kuma Kadi Malami Foundation, wannan cibiya ita kuma ta mai da hankalinta gurin kula da al'amarin marayu, wanda tana ƙoƙarin sanin mutanen da suke riƙe da marayu, domin ta hanyar su ne za a iya sanin wato damuwa da koke-koke da ƙorafe-ƙorafe na marayu. Idan sha'ani ya tashi na rashin lafiya, su taimaka. Idan sha'ani ya taso na wani buƙatotinsu na rayuwa na yau da gobe wanda suke so, su taimake su a yi musu. Idan maraya yana fuskantar waɗansu matsaloli na rayuwa, kamar an ƙwace haƙƙinsa, yana neman wanda zai taimake shi gurin dawo masa da haƙƙinsa, su yi ruwa su yi tsaki domin ganin cewa an dawo ma wannan maraya da haƙƙinsa. Wannan cibiya ta zamo uba ga duk wani maraya wanda ya rasa uba. Ita Malami Support Organization, wato ƙungiyar MAISO, wadda Honorable Abubakar Ɗantani Zaga, tsohon kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo, yake jagorantar wannan ƙungiya, tana da wakilci ga baki ɗaya a jihar Kebbi. Dukkanin kowace ƙaramar hukuma akwai matasa waɗanda suke ta ƙoƙarin ganin cewa sun goyi bayan mai girma minista kuma sun yaɗa manufofinsa. Saboda haka a ƙungiya ce ta matasa Wacce dare da rana manufarta goyon bayan mai girma minista da kuma fito da ci gaba da mai girma minista ya kawo ma al'ummar jihar Kebbi, tare da nuna godiyarsu akan fafutukar da yake yi tun daga mataki na ƙasa har mataki na jiha. Muna roƙo Allah ya ƙara kawo mana ire-iren su cikin jihar Kebbi. Mu yanzu misali a jihar Kebbi, duk wanda muka fahimci cewa manufar shi ba a haɗa kai ba ne a ciyar da jihar Kebbi gaba, to ba mu tare da shi, kuma ba za mu goyon bayan shi ba. Duk irin girman malum-malum ɗin shi, duk irin iya magana shi, duk irin kallon mutane ya faɗi abin da ya ga dama, duk irin wani asasi da yake gani yana da shi a jihar Kebbi, in dai ba haɗin kan 'yan siyasar jihar Kebbi ne gaban shi ba, to mun babu tare da shi. Kuma a sani muna nan shirye muke, idanunmu suna ganin mutanen da suka damu da damuwar al'umma. Idan lokaci ya yi, muna tare da su.